Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ya Gaza Yi Min Uzuri na marubuciya Hauwa Salisu, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryen mu cikin sauƙi. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda Aiman yake gaya Abdul zancen aurensa, inda shi ma ya ƙudurce a zuciyarsa tare za a haɗa da nashi da na Intisar. Ya kira wayarta domin ya gaya mata amma bai same ta ba. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Imam ya gama karatun shi ya dawo gida, sai soyayyarsu ta sake ƙarfi, suka sake samun shaƙuwa da aminta da juna. Abu da ke taɓa zukatansu shine kishin Imam da yayi yawa. Duk yanda suke cikin farin ciki, idan har wani ya wuce ya gan su, idan ko ya kalle ta, sai abin ya zama tashin hankali a gare su, dan ba za su yi rabuwa arziki ba. A lokacin ba za su yi rabuwa arziki ba a lokacin, sai bayan wani lokaci kuma za su shirya. Wannan ita ce babban matsalar su a soyayya. Har gabanta nake faɗuwa idan suna tare, ba ta son wani ya kalle ta, balle ya mata murmushi ko magana. Kasancewar Imam bai haɗa kowa da Intisar ba, yasa bai son kowa ya kalle ta, balle ya yaba kyawunta. Tun lokacin da wani ya kalle ta sai ya ji tamkar zai kashe kansa saboda tsabar baƙin kishi. Ita kanta Queen ɗin sai ya ji ta washe haushi, ya tsane ta, bai son ganin ta. Hakan ya sa Intisar ta daina kwalliya, ta daina saka mayafi. Haka ta daina saka duk wasu kaya da za su fito da kyanta, saboda buƙatar su zauna lafiya da prince ɗinta ko da yaushe. Amma hakan bai samuwa, ta rasa yadda za ta yi da wannan kishin nashi. Bayan wata 2, Aiman farin ciki yake yau abokinsa amininsa Abdul zai sauka ƙasa Najeriya daga karatun da ya yi a ƙasar Indiya. Ya sauya komai na gidansa Abdul ɗin. Iyayensa na ta shi mishi albarka don suna son su ga yana taimakon mutane, balle ma wanda ake tare. Su kansu iyayen Abdul ɗin har kukan farin ciki suka yi, domin abotar Abdul Jalal da Aiman alheri ce gare su baki ɗaya. Komai yanzu sun fi ƙarfin shi na rayuwa. Ba su da matsalar komai, sai dai ma su taimaka ma sauran dangi marasa ƙarfi. Hakan ya faru ne duk silar shigowar Aiman rayuwar Abdul Jalal ɗin. Komai ya yi tsaf na ɗaki, sai ƙamshin sabunta yake. Ya sha sababbin kaya duk na tare zuwan Abdul ɗin ne. Aiman ya jima a filin jirgi kafin jirgin su Abdul ɗin ya sauka. Ba ƙaramin jin daɗi ya ba da ya hango yadda abokin nashi ya shar da shi. Ya yi haske, ya ƙara kyau sosai, ga ƙiba ya ƙara yi. Rungume juna suka yi suna farin ciki da ganin juna, suka ɗunguma sai gidan su Abdul ɗin. Kasa magana Abdul yayin da ya ga gidansu ya koma, kuma duk ya san duk aikin Aiman ne. Samun kansa ya da sake jinjina ma Aiman ɗin da ya ba wa ƙoƙarinsa. Ya buɗe baki ya mishi godiya. Amma duk da haka sai da ya buge bakinsa ya ce, ka san dai bana son wannan iskancin ko? Ya fice daga motar ya shige cikin gidan ya bar Abdul ɗin zaune yana murmushi. Kiran Intisar ne ya shigo wayarsa, cike da fara'a ya ɗaga kiran. Yana cewa, kar dai ki ce min zuciyarki ta baki na dawo. Ita ma cikin dariya ta ce, ai zuciyata ta gaya min ka iso gida lafiya, cike da farin ciki. Sai dai zan so a ce ni ce ta farko da zan fara yi maka barka da dawowa. Sosai yake jin santa yana yawo a sassan jikinsa. Cikin muryar shauki da bege ce, tabbas ke ɗin ta daban ce, domin ko wanda ya ɗauko ni bai min barka da zuwa ba, kuma ban shiga cikin gidan ba balle su yi min barka da zuwa. Ihu ta yi mai kama da dariya jin daɗi ta ce, to wallahi na riga kowa kenan. Yana jin ta tana ihu murna kamar ma rawa take takawa. Suna cikin magana ya ji muryar kakarta na cewa, ki yi maza ki ajiye wannan shirmen, ki je inda ake jiran ki, na gaya miki. Kawai ji yayi ta ce, Abdul sai an jima, Allah ya huta gajiya, ana jira na ne. Kafin ya ce wani abu ta kashe wayar abunta. Aiman da ke tsaye yana jiran ya gama wayar ya fito su shiga tare, ya ce, malam jiran ka nake fa, ka tsaya soyayya ko? Shi dai Abdul dariya ya fasa kiranta.
Ya fito suka shige cikin gidan, kowa fuska ɗauke da fara'a. Iyayen Abdul sun yi murna sosai da ganinsa. Sun sake gode ma Aiman, wanda shi san bai son godiyar. Duk sai ya takura, a ƙarshe musu sallama ya tafi, dan ya kula motsi kaɗan sai sun yi mishi godiyar. Yana fitowa ya kira masoyiyarsa Fadila, suka sha hirar soyayya. Har yake mata tsegumin wai an saka ranar auren da tsawo. Shi dai zai yi magana a rage yawan kwanakin a maida bikin nan da wata 2. Ita sai abin ya bata dariya ma. Ta ce, haba nawan duk ɗaya ne, yanzu fa saura wata 6 kawai bikin namu. Na lura Fina baki damu da ni ba sam, baki ma tausayi na ko kaɗan. Domin da kina tausaya mun, da kin goyi bayana kan mu je da magana a rage watannin nan. Haba dan Allah, so ake yi na fara zaucewa ne? Baki ta riƙe tana kallon sa, kallon ka tana wallahi akwai rigima a cikin ka. Sun jima tana lallashin sa dan ya dage shi fa dole sai sun ce an rage watannin auren nasu. Sai da ta tabbatar da ya samu farin ciki ya manta da rigima batun rage kwanakin auren, sannan ta samu nutsuwa a zuciyarta. Kallon ta ya taɓe baki ya ce, wato ke nufin ki dan kin mun tatsuniya zan manta da abin da ke damuna ko? Ya girgiza kansa ya ci gaba. Duk tashin hankali ko damuwar da zan shiga ina samun nutsuwa idan kina kusa da ni ne. Haka ina jin komai yayi min daɗi idan ina jin zazzaƙan murya mafi daɗi tare da zaƙi a gare ki. To ki sani manta baƙin ciki ko damuwa nake yi. Har fargaba duk ban san ana yin ta a doron duniya ba in dai ina jin muryarki. Sosai ta tausasan kalamansa har cikin zuciyarta. Ta dube ta ce, na me zai hana ka buɗe WhatsApp a wayarka mu dinga chatting dare da rana tare da safiya? Murmushi ya ce, Fina, shin yawan kiran da nake miki ko message ɗin da nake miki a kowace rana sun miki kaɗan ne? Idan sun yi kaɗan zan ƙara yawan adadin su, amma ba zan yi chatting ba dan bai gabana. Maganar gaskiya ma ban iya ba. Murmushi ta yi na kana burge ni ta ce, Allah ina roƙon ka tabbatar da aurena da wannan nutsatsen bawa naka mai matuƙar nutsuwa da addini da bin doka. Sun jima kamar kar su rabu, ƙarshe dai suka rabu. Ya wuce gida yana ƙara aminta da samun macen kirki. Kwana Abdul 5 da dawowa ya kira Intisar ya ce mata yana tafe zuwa gunta. Ta ji daɗi ta yadda ta nuna a muryarta sosai, sai dai tana matuƙar jin tsoron haɗuwa Abdul da Imam. Ta san abun akwai tashin hankali ba ƙarami ba. Ita kan ba ta iya ce ma Abdul kar ya zo gunta, don Abdul na da matuƙar daraja da kima a gare ta. Abdul yana cikin aminanta, don haka dole ta karɓi baƙuncinsa. Ko da Imam zai yi fushi, ta san zai fahimta ya yi haƙuri idan ta yi mishi bayani. Hakan ya ƙara ba ta ƙarfin gwiwan fara shirin tarbar babban abokinta. Kaka kuwa banda masifa da faɗan ita fa yaron bai burge ta ba, babu abin da take inda ta zuwan Abdul ɗin gun Intisar. Ƙarshe dai sai da Intisar ɗin ta saka wa kaka kuka sannan ta yi shiru ta koma rarrashin Intisar ɗin. Ƙarfe 2 daidai sai ga Abdul ƙofar gidansa Intisar cikin motar da Aiman ya bashi ta barka da dawowa. Ya sha kwalliya ta gani ta faɗa, sai zuba uban ƙamshin turare yake yi. Yana tsaye cikin motar ya fito da wayarsa ya kira ta. Hello my bestie, ina a ƙofar gida fa. Sai da gabanta ya faɗi domin yanzu ba da jimawa ba suka gama waya da Imam ya ce ya fita wata unguwa amma ya kusa dawowa. Tilas tilas sai ya wuce ƙofar gidan sannan zai isa nasu gidan. Hakan ya sa duk jikinta ya sanyi don kuwa ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Haka ta raɓa kaka da ke ta watsa mata harara ta wuce zuwa shigo da shi cikin gidan. Gashi yaya Yusuf baya nan balle ya bata makullin ɗakinsa. Don haka sai ta yanke shawarar kai shi ɗakin kaka kai tsaye. Tana fita kaka ma ta fice zuwa maƙwabta. Duk don ta ga Abdul ido da ido. Ta kuwa hango shi tsaye bakin mota kamar wani sabon ɗan doka. Ta tafe baki ta faɗa maƙotansu. Sosai Intisar ta ji daɗin fitar kaka, don haka ta ja shi zuwa cikin gidan. Tana tsokanar sa ya je ya kusan sajewa da sa Akshay Kumar na Indiya. Gaskiya can za su mai da shi ya ci gaba da rayuwa tunda ya fi kyau a can da hutawa. Sai da ya fara gaida maman sannan suka koma ɗakin kaka da zama.
Dai Intisar baki ɗaya jikinta akan yaba shi take yi. Bata san abin da zai sa bata san abin da zai sa tsautsayi ta ya gifta Imam ya zo ya ga Abdul. Suna cikin hirarsu da yawanci duk labarin inda yake bata. Kaka ta faɗo ɗakin. Aiko ta zaro idanu waje ta ce, "Yau ni mai rame zan gani haka. Ke yaushe kika fara hira da samari bayan kin san da cewa mu ba a magana?" Bata yi da bayan ta ɗin ta janye ta waje, tana magiyar ta bari ya tafi sai ta yi faɗan dan Allah. Shi da tuntuni ya lura tsohuwar can ba ta son sa. Aiko tana da aiki dan sai ya auri jikarta, sai dai ta mace ranar ɗaurin auren. Sai kawai ya ji bai son ma zama cikin ɗakin nata, don haka Intisar ɗin na dawowa ya kula duk ta yi wani kala alamar bata ji daɗin abin da tsohuwar ta yi ba. Sai ya sake yarda cewa Intisar na matuƙar ƙaunarsa. Cikin 'yan mintuna ya miƙe tsaye ya ce sauri yake yi, tafiya zai yi. Tabbas ta ji daɗi, amma sai ta rake ta ce, "Kai haba, tun yanzu?" Murmushi ya na jin daɗin ba ta son rabuwa da shi. Ya ce, "Ina sauri ne, wata rana ai sai kin kore ni." Hararsa ta kaɗan ta ce, "Haba dai kora, amma daina wannan mummunan mafarkin dan Allah." Haka suka fito waje, ya buɗe mota ya fito manyan ledoji ya ba yara, ya ce su shigar mata da su cikin gidan. Sosai ta yi mishi faɗan yawan kayan, amma shi ko a jikinsa, sai ma haska ta yake da wayarsa yana mata hotuna. Bayan an shigar ne ya shiga motar yana ɗaga mata hannu, ita ma sai ta samu kanta ya ɗaga mishi nata hannun tana mishi bye bye. Sai da motar ta ɓace maganinta ta juya da murmushin jin daɗi. Har ya tafi Imam bai dawo ba. Daram gaban ta ya faɗi ganin Imam tsaye jikin motarsa. Ita kawai yake kallo. Kamanninsa baki ɗaya sun sauya. Jikinta ne ya tsinke da rawa, ta rasa inda za ta je. Shin gidansu za ta shiga ko kuma gun Imam za ta je? Ta rasa yadda za ta yi. Baki ɗaya ta gama firgicewa, jikinta sai kirma yake. Tunani take yi ta je gujensa ko ta shige gida su karata a waya. To idan ma ta je gunsa ta ce mishi me? Ta san ko za a maida jikinsa ga baki ɗaya kunnuwa ba zai taɓa yarda da cewa Abdul ba saurayinta ba ne. Shin me ya kai ta yin kwalliyar da ta yi ma Abdul na tarbashi? Tabbas ta san Imam sai ya yi mafi munin fushi da ita yau. Bata san yadda za ta yi ta wanke kanta daga gare shi ba, amma sai ta samu kanta da takawa a hankali zuwa gare shi, bakinta na ambatar duk wata addu'ar da za ta sanyaya ran Imam ɗin. Kallonta yake sosai, kallon da shi kaɗai ya san manufarsa, amma ita a nata ganin kallon tsana da kyama yake mata muraran. Cikin rawar murya ta ce, "Imam, don Allah ka yi haƙuri, wallahi ba abin da kake tunani ba ne, domin kuwa Abdul ba saurayina ba ne." Wata uwar tsawa ya daka mata sai da ta toshe kunnuwanta, tamkar wanda ke dambe haka yake magana, har ina yake tsabar masifa da bala'in da yake mata. "Ashe ke baki da mutunci ban sani ba, ashe kin iya munafunci da yaudara Intisar. Intisar, na yi nadamar soyayya da ke, na tsane ki." Ya shige motar sai ya taka ta da ƙarfin tsiya, duk ya bula mata uwar kura ya wuce. Kaɗan ya hana ya take ta da motar, ya fice daga unguwar da uban gudu, mutane suna kallon sa. Da gudu ta shige gida tana kuka mai cin rai, ta faɗa jikin kaka. "Ke lafiya, wa ya mutu?" Ita dai kukanta take ba ji ba gani, baki ɗaya hankalinta ya yi mummunan tashi. Ta rasa abin da ke mata daɗi. Kaka ta yi lallashin har ta gaji ta koma faɗa, amma ina, Intisar kuka kawai take, ba ta ji ba ta gani. Kamar an tsikare ta haka ta zabura ta fice zuwa ɗakinta. Wayarta ta janyo ta lalubo sunan Abdul ɗin ta kira shi. Shi kuma lokacin yana tafiya amma hankalinsa na kan wayar yana kallon hotunan da ya mata wanda da zai tafi. Kiranta ya shigo kamar ya ihu don murna, amma sai zuciyarsa ta bashi shawarar ya bari ya isa gida tukunna ya kira ta. Ya san dai godiyar kayan da ya sai mata za ta yi masa. Na haka ya ki daga kiran. Ganin bai ɗauka ba sai ta sake saka wani kukan. Zuwa can kuma ta kira lambar Imam, amma tana fara shiga ya kashe kiran. Idanuwa ta zaro waje domin duk abin da za su yi Imam bai kashe mata kira. Zai dai ki daga kiran ne kawai, ko za ta kwana tana kiransa kuwa. Lalle abin ya yi girma wannan karan. Yanda har Imam zai kashe mata waya. Sai ta tuna wata rana da suna hira ya ce mata, "Queen, kin san wani abu kuwa?" Cike da murmushi ta ce, "Sai ka gaya min Prince, zan sani." "Wani abokina ne budurwarsa ta kira shi sai na ga ya kashe kiran kusan sau uku.
Sai na tambaye shi me yasa ya kashe kiran masoyiyarsa. Kin san me ya ce mun? Kanta ta girgiza masa alamar bata sani ba. Ce mun yayi haushi ta bashi ne. Yanzu kiransa take ta bashi haƙuri, shi kuma yake kashe kiran. Ya dube ta ya ce, ni kam duk randa na kashe kiran ki a wayata, to ba kiran na kashe ba, soyayyar mu ce na kashe ga baki ɗaya. Ko da yake bana tunanin akwai zuwan wannan rana a gare mu baki ɗaya, domin ƙaunar da nake miki ba za ta iya kasuwa cikin sauƙi ba, my queen. Kuka ne ya ƙwace mata mai ƙarfi daidai lokacin kiran wayar Abdul ya shigo wayarta. Kamar mahaukaciya haka ta ɗaga kiran, cikin kuka ta fara yi mashi magiya. Abdul, dan Allah ka taimake ni, ka taimaki rayuwata, ka farfaɗo min da soyayyata. Zuwanka ya sa ta mutu. Abdul, wallahi ina matuƙar ƙaunar Imam. Idan ban aure shi ba mutuwa zan yi. Dan Allah ka kira Imam ka gaya masa ba soyayya muke ba. Kawai abokina ne, dan Allah. Kuka take sosai mai taɓa zuciyar mai saurare. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hadim nake cewa a yi saurare lafiya.